Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú dùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Na Malam Nasiru El Rufa'i ce zai je aikin umara domin ya tsine a zaluman Najeriya.
To wannan zancen yana da girma. Kalma ɗaya zan gaya masa, in ya je tsinuwar ya yi a hankali.
Dan me?
Ya rantsuwa ba ma guje ce.
Ya labarin rantsuwa ba ma guje take?
Ai ba ma guje ne sabon tuba. Kuma ana sallah aka ce to wani abu ya faru, aka ce kowa zai rantse, ce ni zan fara rantsewa. Sai malamai suka ce da shi, to kai mai ka sani na rantsuwa ma tukunna? Sai ya ce mai rantsuwar take yi ne. Aka ce da shi, ka san wani da yake yawo tsirara? Ya ce rantsuwa da Qur'ani akan ƙarya. Ya ce to ba zan rantse ba.
Tofa.
Shi ma da zai je yi wannan addu'ar a Maka. Wannan addu'ar da zai je yi maka yi tsinewa a zaluman Najeriya, wallahi yana ciki, shine gaba gaba.
Kai Alhaji Garba.
Saboda haka idan zai yi tsinuwar yayi a hankali, ai ba hana shi tsinuwa ne ba, ni ban hana shi ba.
Nasir El Rufa'i ya ce ya gama lissafi da ƙididdiga, taurarin Nari da Tarabi, Kausaji da Bayara, ya gano shugaba Tinubu an yi zaɓe a kujera a matsayi na uku.
To ai kalmar da ya faɗa wannan tasa ce, zancensa ne. In ka ɗauko irin zantukansa, waye yake irin zantukansa yanzu a Najeriya? Ne ya kallaci shugaban ƙasa ai makirari da la'anan nan bawa. Ka ga ka bar shi da Allah.
Na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni, ka san da wannan?
Ka daɗe kana maganan nan, idan za a gwada kokawa tsakanin raƙumi da jaki, kowa ya kau da kai saboda jaki zai ragargaje komai daɗewa. Ni abin da nake nuna maka, Kabiru. Ka tafi a hankali, mu tafi a hankali, mu je mu faɗi gaskiya ga masu sauraro. Kar ka waye gari ka zama kuregen gangan.
Ya labarin kuregen gangan?
Kuregen gangan ai yawanci wato mace ce take da kuɗi, Allah ya tara mata kuɗi, ta dinga sayan buhun gyaɗa tana tarawa a gida. Sai ta tarawa a ɗakin ta, shi ko mijinta ba ko sisi, in ta yi bacci sai ya kwashi gyaɗa ya je ya sayar. Gyaɗa ta kusa ƙarewa. Ta duba ta ga wannan ledar na ashe duk yayi ne a ciki ba gyaɗar ba.
Tofa.
Ta ce me ya samu wannan gyaɗa? Ice kurege. Ta ce kurege kuma? Yace ta ce Allah da zan kama kurege na.
Tofa.
Wannan ta kamo shi, ya zo ya sake gwada yan kwano 10 zai fita, ta kama ta ce to kuregen gangan. Ai ka zo hannu yau duk tsaye ka yau ba ka da jela. Ice haka ne. Yace to ai daman kin san tsiyar kuregen gangan shi ba haƙora ba, ba fiƙa ba. To anan aka yi abin aka kare asarin mai gida ya tonu, to kar ya zama kuregen gangan.
Na baba duniya almara.
Idan ka zama kuregen gangan, Kabiru, haka zaka kare daga ƙarshe mai gyaɗa ya kama ka wallahi. Babba iwa yara addu'a.
Ya labarin takarar sanata?
Barau gwamnan Kano ne da ikon Allah. Barau gwamnan Kano ne da yardar Allah. Muna roƙon Allah ya bai Barau gwamna, Allah ka taimaki sanata Barau ya zama gwamnan Kano. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Hanyar wai da tsidau da ƙaya.
Eh, yana da takalmin danko ai. Suna cikin takalmi tsidau ya gama 'ya'yansa mu bi ta kansa. Ba ruwanmu da wannan mu. Allah ka bai Barau gwamnan Kano.
Yau ma dai Garba Kore ya ce masu gararan baki ɗan garuwa su sani cewa sun zama gawa a siyasa. Domin yadda ya bayyana shugaba Tinubu ke ƙara toroko tana da shimfiɗa huda da lallagowar ganye, sai dai a jira lokaci, amma APC tana kan layin da babu bulayi. Musamman yadda shugaban ƙasa ya kawo sauyi na dausayi, abinci ana ci ba kunci, har a cikin cin ba caragi. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da musanta kalmomin tsohon gwamna El Rufa'i wanda ya ce gwamnatin tarayya ta biya kuɗin fansa, abinda Malam Nuhu Ribadu ya musanta wancan zargi.
Malam Nuhu Ribadu ya fito ya faɗi wannan ne saboda cikakkiyar hujja da gaskiya da amana akan gwamnatin da yake tare da ita wajen amana da ya riƙe mata. Ya binkita ya binkita babu inda wannan kuɗi suka fita aka ce an bayar. Shi kuma El Rufa'i da ka gan shi ya fi kowa sanin waye Malam Nuhu a Najeriya, ya fi kowa sanin gaskiyar Malam Nuhu, ya fi kowa sanin cewa Malam Nuhu mai amana ne, ya fi kowa sanin cewa Malam Nuhu mutumin kirki ne, mutum ne da ba duniya ce a gabansa bai san ba bakire, bai san ƙarya da zalama ba. Ya kamata mutanen Najeriya ba ma shi Malam Nuhu ma ina ƙara roƙon Malam Nuhu, kaji Kabiru? Cewa mai girma Malam Nuhu ba da a daina maiwa da El Rufa'i martani, a ƙyale shi, mu ne daidai shi, tunda mu zai faɗi irin abin da zai faɗa, mu za mu faɗi irin abin da zai faɗa. Amma a matsayin ku na iyayen ƙasa, Malam Nuhu ya zama uban ƙasa, uban Afirka. Kana ji, Kabiru?
Alhaji Garba, ga tambaya.
Kabiru, ka bari in sauka, ina zuwa, Kabiru.
To.
Na farko cewa a gane cewa El Rufa'i fa yana cikin ruɗu da tashin hankali da damuwa. Kai ne ka taso a cikin gari, aka haife ka a gari, kai karatunka na firamare, kai na sakandare a gari, yau mutanen gari suke neman dutse suna jefan ka. Malam Nuhu abin da ya faɗa muna godiya, amma dai muna ƙara roƙon Malam Nuhu Ribadu ya daina maiwa da El Rufa'i martani. Wannan zance bai fi ƙarfin mu bai, ƙyale mu da shi a matsayinsa na mutumin da ya girma ya dawo yaro. Wannan shine kawai magana.
Ba ka tsammanin duk abin da ya faɗa yana da ƙanshin gaskiya?
Ai shi da kansa ya sha gaya mutane Malam Nuhu Ribadu yana da gaskiya. Malam Nuhu Ribadu mutumin gaskiya ne, mutumin kirki ne, ya sha faɗa.
Ni uzurin da na yi masa guda ɗaya, nake roƙon Malam Nuhu ya daina magana a kansa.
To don me yasa yanzu ba za ku ƙara yadda da maganar sa ba akan abin da ya furta cewa kun ba da kuɗin fansa?
A'a, to ai ba da Malam Nuhu yake ba. Abin da shi Malam Nuhu ya fito ya kare kawai cewa gwamnati bata ba da wannan kuɗi ba. Ai ba inda ya zauna ya ce Malam Nuhu ya ba da kuɗi akan wani abu. Ai ba da Malam Nuhu. Malam
To ba ka tsammanin shi Malam Nuhu ko bai da masaniya kwata-kwata kan lamarin?
Malam Nuhu ne bai da masaniya a wannan gwamnatin?
Sau nawa za a yi ruwa mutum sai ya tashi ya ce bai san an yi ba?
Yanzu kana nufin shi mai ba da shawara akan tsaro bai da masaniya, amma El-Rufa'i yana da masaniya akan gwamnatin Tinubu ko?
Kawo mai rahoto na ƙarƙashin ƙasa.
Kaga idan direba ya sauka daga mota aka bai wani, ba motarsa bace lokacin nan.
Ban gane ba.
Bai san komai a cikin wannan motar ba. Ai El-Rufa'i bai san komai a gwamnatin Tinubu.
Idan fasinjan da ke ciki suka bashi labari fa?
Wani fasinja ne a ciki? Wannan mota ba komai a ciki daga gas ya fetur, ba wani abu a ciki.
Eh.
Ka san wani abu, mota ce ta kaya ba ta fasinja ba. Ai Malam Nuhu direban motar kaya ne a Najeriya, direban gwamnatin Tinubu ne a Najeriya.
Na Malam Nasiru El Rufa'i ce zai je aikin umara domin ya tsine a zaliman Najeriya.
To ai daman to wannan zancen yana da girma. Kalma ɗaya zan gaya masa, in ya je tsinuwar yayi a hankali.
Dan me?
Ya rantsuwa ba ma guje ce.
Ya labarin rantsuwa ba ma guje take?
Ai ba ma guje ne sabon tuba.
Eh.
Kuma ana sallah aka ce to wani abu ya faru, aka ce kowa zai rantse, ce ni zan fara rantsewa. Sai malamai suka ce da shi, to kai mai ka sani na rantsuwa ma tukunna? Sai ya ce mai rantsuwar take yi ne.
A'a.
Aka ce da shi, ka san wani da yake yawo tsirara? Ya ce rantsuwa da Qur'ani akan ƙarya. Ya ce to ba zan rantse ba.
To fa.
Shi ma da zai je yi wannan addu'ar a Maka. Wannan addu'ar da zai je yi maka yi tsinewa a zaluman Najeriya, wallahi yana ciki, shine gaba gaba.
Kai Alhaji Garba.
Saboda haka idan zai yi tsinuwar yayi a hankali, ai ba hana shi tsinuwa ne ba, ni ban hana shi ba. Ni ban hana shi ba. Amma ko a ba na gaya maka wata magana ko?
Yanzu baka ganin mutumin saboda yayi abubuwan alhairi ya sauka akan kujera sai haske yake yana taku cikin ƙoshin lafiya.
Ko a rannan na gaya maka na ce wallahi ba dan jami'an tsaro bai sai yawo a garin Kaduna ba, 'yan sanda ne suke kare shi. Yanzu kuma ga ya shiga faɗa da 'yan sandan ai. Ai na ga jawabinsa gaba ɗaya. Yanzu wanda yake wannan jawabi ba dole ka tausaya El-Rufa'i ba, ka ce El-Rufa'i Allah ya kiyaye gaba.
Kai dai ka tsorata za a tsine wanda kuke tare.
Halin da El-Rufa'i ya shiga a ciki yanzu a Najeriya, wallahi in nemar addu'a Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kare. Ai abin da itaro ya fi ƙarfinsa. Na farko dai Allah ya hana tsinuwa, kuma Allah ya ce duk wanda yi tsinuwa an ka zuba mai ido daman ba a magana, kar ka binkita. Wannan kuma duk ɗan Najeriya mai ilimin Alkur'ani da addini ya san wannan maganar. Sannan na biyu, Kabiru, shi a matsayinsa na babba a gari, kar ya zo ya tsufan katantanwa.
Ya labarin tsufan katantanwa yake?
Kabiru, tsufan katantanwa kai baka san kodu kodu ba?
A sai dai a man dalla dalla.
To zan maka dalla dalla. To kana ji, Kabiru? Kuma ya gane cewa shekaru ba ƙarya ba ne. Shekaru kuma ba wasa ba ne, ba wanda ya ci ribar duniya sai mai haƙuri, ba wanda zai samu gajiyar lahira sai mai haƙuri. Shi yanzu abin da ya ɗauka, ai ya ce ma zai faɗa da 'yan sanda.
A'a Alhaji Garba, ba inda ya faɗa haka, ka kaga a kirkiran mai.
A duniya ya faɗa, ga bidiyon nan na tura maka, ya ce 'yan sandan jihar Kaduna ba su wuce 10,000 ba. Ya ce muna da mutane sun ninka su 10, za mu gayyato masoyanmu na gari gari su zo. Me yake nufi za a yi? Matsayinsa na El-Rufa'i da zai zauna ya kiyaye kansa ya zauna lafiya, abin da 'yan ta'adda suke yi yanzu gashi yana furtawa zai yi. Ai 'yan ta'adda ne suke faɗa da hukuma. Me dalilin da El-Rufa'i tsohon gwamna a shekaru irin nasa, in ba hau ba, ba kaddara mummuna ba, ba mummunan ƙarshe ba, ka dinga cewa da mutanen gari ku zo za mu tare mu faɗa da 'yan sanda? Dan 'yan sanda kun kare doka sun ce ku tashi, su ba dan 'yan sanda ba ma da yanzu an farfasa maka kai ba.
Alhaji Garba, abin tambaya nan.
To ka tambaya.
Menene laifinsa? Ya ce inda za a kame farmaki shi ma zai kai hari.
Waye kai mafi ɗan sanda aka kawai ke kai farmaki ba su aka ga Kabiru.
Na'am.
Shi ya matsi ne karya doka, kuma karya doka babban kuskure ne. Sunanka tsohon gwamna ba sunanka gwamna ba. Ka gama gwamnanka.
Amma ai gwamnan da ke jihar ya kira shi a matsayin yaronsa.
Eh, yaronsa ne. Abin da kake yi kana gwamna. Jiya ne magana da kai, Kabiru. Na ce maka yawancin shugabannin nan namu na arewa masu faɗa da Tinubu, akasarin su fa duniyar mulki ce ta sauka a kansu suka ta faɗa da Tinubu. Ba Tinubu ne yana su mulki ba. Kowa zai ce wai shi rayuwarsa da ya ɗauko yana yi. Ka gama gwamna El-Rufa'i shekara 8. Ka ce wai yanzu zaka iko irin na kana gwamna. Za ka iko kalmar da ya gaya wa Tinubu kalma ce mummuna, wadda ka kallaci shugaban ƙasa kai masa ikirari da mummunan bawa, mummunan bawa wadda ake la'anta a je maka a jefe shi. Ka faɗa wa shugaban ƙasa cikin gidan duniya, to wani yaro za ka yi faɗa yanzu a rayuwa? Ai shi babban faɗa yake wa yara, ya ce kar ku yi magana banza, kar ku zama mutanen banza, kar ku zo da zancen banza, kar ku yi taro na banza, kar ku tada hankalin mutane a banza. Shine girma, shine arziki a rayuwa, Kabiru.
Wannan wani irin takaddama ce da ganganci. In sun ji maganar da muka gaya musu za su zauna lafiya, an ba su ji ba dokoki suna nan, ba za su karya doka wallahi a ƙyale su ba ko su wane ne.
Alhaji Garba, a nan fa rugun tsaman hatsarin matsala za ku faɗa.
A ina?
Domin yanzu haka Malam Nasir El Rufa'i ya ce ya gama lissafi da ƙididdiga, taurarin Nari da Tarabi, Kausaji da Bayara, ya gano shugaba Tinubu an yi zaɓe a kujera a matsayi na uku.
To ai kalmar da ya faɗa wannan tasa ce, zancensa ne. In ka ɗauko irin zantukansa, waye yake irin zantukansa yanzu a Najeriya? A duk Najeriya wanda mutum ne ya zo ya tara mutane ya ce za mu taro mutane mai faɗa da 'yan sanda? A duk Najeriya wanda mutum ne ya kallaci shugaban ƙasa ya yi makirari da la'anan nan bawa? A duk Najeriya.
Alhaji Garba, ka fa ka haɗa wuta ka ƙona shi.
Kaga ka bar shi da Allah. Ai Allah ne ya tuso shi gaba, ya raina mutanen da suka ɗora allo a baya suna ya ƙaharu. Allah ka yi mana rai, ka ji kanmu, ka saka mana akan mummunan shugaba. Allah an cuce mu, ba mu da yadda za mu yi, kai kake da yadda za ka yi, kai za ka rama mana. In zai tara hankalinsa ya tara hankalinsa. Na sha gaya maka a baya, Allah ne ya taimake shi ma bai faɗa kwata yana yasa ba. Wannan abin da ya soma, wallahi yan uwa da dangi su fito su yi wa El-Rufa'i faɗa. Babban kuskure ne, ba girma ba ne wannan, ba kuma shugabanci ba ne wannan, da aka za ku karɓi Najeriya.
Ya kamata mu garzaya jihar Rivers.
To mu je Rivers ɗin.
Zaben da kake murna kun nasara.
Eh.
To an ce a dawo da bako ya sha kwai.
To.
An bayyana wannan zaɓe da sunan cewa zaɓe ne na cin mutuncin demokuraɗiyya, in ji Atiku Abubakar.
To ai dole ya faɗa haka. Ai dole ne ya faɗi wannan shi domin wuya ya sha. Ai kowa ya sha wuya dole ya koka, babu laifi, ba za ka daki mutum ka hana shi kuka ba.
Ban gane ba.
Yauwa ba ka da shi aka yi ba, garinsa ne fa kaga ƙuri'ar Rivers gaba ɗaya ta PDP ce. Gwamnansu na PDP ne, shugabanninsu da aka zaɓa na majalisar tarayya da majalisar wakilai, majalisar jihohi, sanatocinsu, Kabiru na PDP ne. Yau aka juya musu ba aka ce an daina PDP a jihar Rivers. Ba dole ya fito ya koka ba? Kai abin da baka ganewa Kabiru ko?
Na'am.
Baka gane cewa idan mutum ya tsufa ina garaya da wannan ya tsufa ina tilawa, kai so kake tsufan su ya zama iri ɗaya Kabiru, baka yin adalci.
Ya yi asiri ya jefa wane, ya yi sihiri, ba kwara mai garaya ba?
Shi wannan ba ruwanka, ai ba kai ka sa shi ba. Dole sunan malam malam. Dama malam yana iya bata, malam yana iya shirya ai. Ai wannan ba za mu shigo wannan ba, ko ba haka ba ne?
Dole sunan malam malam.
Dama so da yawa wani ya samu Qur'anin ai ya halaka, wani kuma ya rasa Qur'anin ma yana shirye, ko ba haka ba ne ne?
Na baba, na baba, duniya almara.
Misali ba za mu fasa misali tsakanin malami da ba malam ba, tsakanin mai kuɗi da talaka, wannan misali ne na gaskiya. Na
To a nan kuma jam'iyyar APC ta tafka asarar magoya baya.
A wanne gari?
Mutane 200 daga jam'iyyar APC sun koma PDP a jihar Jigawa, an ce kuma wannan saumun taɓa ne gara a buta.
Wannan al'amari ne da ka karka yi karambani ka bar shi za a gyara shi.
Me ya faru?
Ai ita Jigawa ko ba komai Jigawa gari ne da Allah ya bai Badaru, gari ne na Badaru ne jagora. Mutanen da suke zagin Badaru ne suka jawo masoya Badaru, ko kuma wasu mutane 'yan gurguzu, 'yan arziki, 'yan Jigawa, 'yan asali masu Jigawa suka yi fushi suka ce ya kamata mu canza, to kuma Badaru zai musu faɗa.
Alhaji Garba.
Maka Badaru zai za hankalinsu zai musu nasiha.
Alhaji Garba.
Ina jin ka Kabiru.
Na kawo ƙarfi ya fi ka girme, ka san da wannan?
Ka daɗe kana maganan nan, idan za a gwada kokawa tsakanin raƙumi da jaki kowa ya kau da kai saboda jaki zai ragargaje komai daɗewa. Ni abin da nake nuna maka Kabiru. Ka tafi a hankali, mu tafi a hankali, mu je mu faɗi gaskiya ga masu sauraro.
Ni dai na san Jigawa yanzu ta ɗan moɗa ce.
Duk wanda kaga yayi fushi a jihar Jigawa to ɓata masa rai aka yi fushi kuma muna.
Ka yarda cewa Jigawa yanzu ta ɗan moɗa ce ko kai ma kana jayayya?
Ai ta ɗan moɗa ce mana, ba shine gwamna ba.
Ka yarda kuma shine jagora?
Ai kaga yaro ma da ya ga ana dukan mahaifinsa cewa ai baba ma a da babansa. Kowanne gari da uba kuma kowanne gari da jagora, ko mun ce ba mu yadda ba, Allah ne yake bada jagoranci ga jagorori, Allah ne yake bada mulki ga wanda ya ga dama ya bayar. Ka kwantar da hankalinka akan magana Jigawa.
Kai dai inda ake wa Allahnka rubutu nan ne malam yake kawai.
Kaga za a yi abin da ya kamata a Jigawa a kawo gyara. Muna kira da gwamna Dan Modi, ya ne iyaye iyaye ne, ba wani wasa a ciki. A kallaci yaya a sa musu albarka, a kallaci iyaye a musu biyayya. Sai a zauna lafiya Kabiru. Kar ka waye gari ka zama kuregen gangan.
Ya labarin kuregen gangan?
Kuregen gangan ai yawanci wato mace ce take da kuɗi, Allah ya tara mata kuɗi, ta dinga sayan buhun gyaɗa tana tarawa a gida. Sai ta tarawa a ɗakin ta, shi ko mijinta ba ko sisi, in ta yi bacci sai ya kwashi gyaɗa ya je ya sayar. Gyaɗa ta kusa ƙarewa. Ta duba ta ga wannan ledar na ashe duk yayi ne a ciki ba gyaɗar ba.
Tofa.
Ta ce me ya samu wannan gyaɗa? Ice kurege. Ta ce kurege kuma ya ce, ta ce Allah da zan kama kurege na.
Tofa.
Wannan ta kamo shi ya zo ya sake gwada yan kwano 10 zai fita, ta kama ta ce to kuregen gangan. Ai ka zo hannu yau duk tsaye ka yau ba ka da jela. Ice haka ne. Yace to ai daman kin san tsiyar kuregen gangan shi ba haƙora ba ba fiƙa ba.
A nan aka yi abin aka kare asirin mai gida ya tonu, to kar ya zama kuregen gangan.
Na baba duniya almara.
Idan ka zama kuregen gangan, Kabiru, haka zaka kare daga ƙarshe mai gyaɗa ya kama ka wallahi. Babba iwa yara addu'a, babba kuma ya ja girman manya, girmama wannan ya taimake shi. Wannan shine mu'amala, wannan shine demokuraɗiyya. Kar ka zo kana yin wannan irin ganganci. Wannan shine shawara da muke bai dan Modi.
Ya labarin takarar sanata?
Barau gwamnan Kano ne da ikon Allah. Barau gwamnan Kano ne da yardar Allah. Muna roƙon Allah ya bai Barau gwamna, Allah ka taimaki Sanata Barau ya zama gwamnan Kano albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Hanyar wai da tsidau da ƙaya.
Eh, yana da takalmin danko ai.
Na baba, na baba.
Eh, ƙafar Barau tana cikin takalmi, idan ya gama 'ya'yansa mu bi ta kansa, ba ruwanmu da wannan mu. Allah ka bai Barau gwamnan Kano.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú